Dole ne a madadin jama'an da ke wannan unguwa mu miƙa godiyanmu ga ɗan majalisar Katsina Central, Ɗanlami, akan wannan babban aiki da ya yi mana, wanda wannan aiki ya sa wannan unguwa ya kawo rayuwa mai yawa da kuma girmama wannan wuri inda muke zanne. Muna fatan Ubangiji Allah ya mashi sakayya da alheri, kuma muna godiya ga wannan aiki da ya yi.
Muna matuƙar farin ciki, ba mu kaɗai ba, da mu da iyalanmu da ainihin magabatanmu da kuma 'ya'yanmu da sauransu baki ɗaya. Wannan babban abin farin ciki ne, kai har ma da waɗanda ke shigowa cikin unguwar.
Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ga dukkan wani wanda ke nan unguwar Kadarko Estate, bayan gidan Lema Kwaɗo. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka mashi da alheri.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, ya ziyarci aikin hanyar da yake yi a unguwar Kadarko da ke cikin garin Katsina a ranar Litinin 4 ga watan 8 shekarar 2025. Ɗan majalisar tarayyar Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya yi ziyara ta musamman domin ganin yadda aikin hanyar ke tafiya. Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya yaba da yadda aikin ke tafiya cikin sauri da inganci, tare da tabbatar ma al'ummar unguwar cewa insha Allah za su ji daɗin wannan aiki da ake masu, domin ana kammalawa za a saka fitilu masu amfani da hasken rana. Wasu daga cikin mazauna unguwar sun nuna jin daɗinsu bisa wannan aiki da Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya kawo masu, tare da bada tabbacin bada dukkanin goyon bayansu a gare sa da roƙon Allah ya kai shi mataki na gaba.